Sakowar ta ɗaga kai tana kallon hannuwansu duka biyun riƙe da Zara ɗin suna sakowa. Yana jin kamar ya ɗauko ta gaba ɗayanta ya sako da ita saboda ganin yadda take tafiyar, saboda ta ce masa da ciwon ƙafafu ta kwana. Hakan kujera ya kai ta ta zauna tana kallon sa cikin farin ciki da cikin farin cikin kulawarsa gare ta ce, "Thank you, MD." Murmushi mai sanyi ya sakar mata yana zama kusa da ita ya ce, "Akwai godiya tsakanin miji da mata ne?" Dariya ce tana kallon Amatu da ke ƙaƙalin murmushi ta ce, Amatu yana tambaya bayan Amatu yana tambaya, taya ni bashi amsa saboda zai fi ganewa idan kika faɗa masa, don na ga ya fi gane yarenki." Maganar ta daki zuciyarsa daga Amatun har shi, musamman shi ya tsira mata idanuwansa yana jin wani irin yanayi mai nauyi na rashin jin daɗi, wato ta riga da ta amincewa kanta ya fi son Amatu ko kuwa ya fi ɗaukar Amatun da muhimmanci akan ta komai. Amatu ma jin ta yi nauyi da rashin jin daɗi ya dawo ta take, saboda maganar antin magana ce da ta fito ɗauke da raunin da zuciyar take ciki ba tare da ta sani ba. Sai take jin sabon mutuncin antin ne na sake shigarta. Ko ba komai, har yanzu anti mutum ce mai tsananin mutunci da ganin kimar ɗan adam. Duk wannan auren na bazata da aka yi mijinta da ƙanwar da take yi wa kallon uwa ɗaya uba ɗaya bai canza ta zuwa wata daban haka ba, bai sauya ta ba, bai sauya kyawawan halayenta ba. Kallonta ta yi daga cikin yar daga kallon ta yi ta ga daga cikin yar dariya ta yi maganar bakin gaskiyarta. Bata san ta yi maganar ba wata, bata san ta yi maganar da wata manufa ba, abin da yake gaskiya ta faɗa. Don haka sai ita ma ta ƙaƙalo murmushi cikin batar da zancen ta ce, "Anti baya buƙatan amsa, ya san akwai godiya tsakanin ma'aurata, musamman ma ke da kike ji da rabin ranki, godiya ba komai bace ba." Dariya Anti Zara ta tare da kallon Amatin tana jinjina sunan wanda rabonta da ta ji tun zaman sa asibitin jinyar Muhammad. Yana son fita, amma saboda ya kira Dr. Fatima yasa ya jira sai da ta zo ta duba Zara ɗin da tabbatar masa ba gobe ba ne, duk cikin laulayin ciki ne, sai nauyi da cikin zai fara shi yasa. Don haka bayan fitar Dr. Fatima fita ya shi ma, ita kuma Amatin ta dan jima kafin ta tafi, saboda kafafun Anti Zara ɗin ciwo suke mata sosai. Sai da ta ɗan tattausa mata su ta samu ta yi bacci kafin ta fito ta koma ta yi sallah ta kwanta tana jin bacci. Da daddare ta koma ta sake dubo Anti Zara ɗin, duk da ba wani abu da ke mata ciwo, kawai kafafunta ne. A can ta baro su ta dawo, sai da antin ta yi bacci ya dawo suka yi wanka suka kwanta. Washe gari zai bar sashen ta ya koma na Anti Zara, don haka tun safe bai fita ba, bai fita ko ina ba, suna falo suna shiririta. Ita ala dole sai ya lallashe ta ya sa ta bacci kafin ya tafi. Haka dai suka shiririce har sallar magariba ta yi ya tafi. Zara duk yanda ta yi tunani da shirin daure abubuwan da za ta yi ta gani tare da ɗaukar wa kanta alƙawarin dangana ta yi shirin zama haƙuri, sai abin ya zo mata a baibai ya barta da mamaki, saboda MD sauya mata ya daga MD Zabira zuwa asalin miji. Ya sauya ta ɓangarori daban-daban. Babban mamakinta a yanzu shine zaman gida da ya koya sosai yake zama a gida. Wani lokacin yana yini guda cikin Zabira bai fita ba, yana tare da iyalinsa, ga yawan fara'a da ya samu kansa ciki. Abu ɗaya da take maimaitawa shine ba ta taɓa tunanin ummanta da ta ce mata wata kishiyar kamar alheri ce saboda tana gyara maka miji da ka jima yana wahalar da rayuwar aurenku. Haka ma wasu yawancin kishiyoyin, wata kishiyar ita ke kawo muku ke da 'ya'yanki a gurin miji ta hanyar sauyawarsa. Tabbas ta yadda da hakan. Akwai abin da ba za ka iya ba a rayuwar zamantakewarka da mijinka saboda ka kashe zuciyarka. Don haka ko dai duk wadda za a auro kin gama cutarta saboda kin saba wa miji da yin shiru akan haƙƙinki, don haka ita ma ba wani daɗinsa za ta ji ba, ko kuma ki samu wadda za ta sauya mijin ki samu rayuwar da baki samu ba a baya. Kishiya kowace iri kika samu, kishiya kowace iri ka samu, ta gari ko akasinta, ta san da akwai ciwo, amma dai duk da hakan tana jinjina wa Ahmad saboda ta taimaka mata ta nan ɗin. Ita dai da za a barta sai dai su yi rayuwarsu su gama a yadda suka fara. Ba za ta iya yi wa MD hayaniya ko yunkurin sauya shi ba saboda ya fi son rayuwar kaɗaicinsa, kamar ta fi masa nutsuwa take da take gani, shi yasa ba ta son shige masa sosai. Abu ɗaya ne da ta lura da shi shine whenever Amatu is around, idanunsa a kanta suke, saboda ba zai iya hana zuciyarsa abin da take so ba. Sai dai bata damu ba saboda ita ma a duk lokacin da take kusa to hannuwansa ba za su iya zama ba sai cikin nata.
Ko da Amatin na kusa, wanda hakan ya tabbatar mata da tana da nata ɓangaren mai muhimmanci a rayuwarsa. A nasa ɓangaren kuwa ya samu kwanciyar hankali da bai taɓa samu ba a rayuwarsa. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsa da ta barsa, ya samu nutsuwar zuciya da rayuwa, ya samu kwanciyar hankali da ta ruhi. Rayuwa cikin iyali da kake matuƙar so, suke son ka tare da baka nutsuwa, shine asalin abin da bai sani ba sai yanzu. Amatu ce ta kawo sauyi a rayuwarsa da zuciyarsa, amma kuma Zara ce abar jinjinawa kwanciyar hankali da nutsuwar rayuwar da suke, saboda ita ce ta ɗauki komai da salama da dangana tare da sa kanta nutsuwa ba tare da damuwa ko tashin hankali ba a zaman wanda yasa ake zaune lafiya ƙalau. Da ba ta da wannan gudunmawar ba, da duk yanda suka kai ga tsananin son juna shi da Amatu ba za su samu wannan kwanciyar hankalin ba da nutsuwar zaman lafiya. Nuratu ta zama tamkar aminiyarta yanzu, saboda kusan kullum gurinta ma take yini, har dai ranar da Anti Salamatu ta zo gidan yini suka yi fira. Usi ma da tuntuni yarinyar da ta fice masa a rai, saboda kusan ita ce silar kuma tun yana share ta har suka fara sabawa saboda Amatin da kuma ya ganta Dr. Salman da yake babban abokin shawarar Usi da bai da amintaccen ɗan uwa irinsa, don haka da suka fara sabo da ita sosai. Satin ta 4 da tarewa ta fara shirin komawa saboda school karatunta ya ɗauki zafi, dole za ta koma, don haka duk suka bi suka wani kukuce, musamman ita da za ta koma ita kaɗai. Koma Muhammad gurin Ummi zai yi zamansa, da ƙyar ma daddynsa ya bari, dan a can ya so ya sanya shi school, amma Ummin ta hana. Shi ma Muhammad ɗin ya fi son gurin Ummin yanzu saboda tana sangarta shi da yawa, gashi kullum ya ga yana ganin daddynsa a nan. Ita kanta Anti Zara ɗin za ta kewar Amatin saboda sun yi sabo sosai, duk da har abada da abada za su taɓa komawa yadda suke ba a da, amma ko yanzu sun yi sabon shaƙuwarsu, suna tsananin mutunta juna da gujewa shiga haƙƙin juna. A gidansu ta yini daren ranar da za ta koma can ma sai da ta yi wasu iyayen kukan barin gida kafin ya zo da daddare ya ɗauke ta suka koma gida. Washe gari sai da ta yi wa kusan kowa da ke cikin Zabira bankwana kafin suka wuce. Usi ne da kansa ya kai su airport suka wuce ya dawo. Saboda son cire mata damuwar da sanya wa ranta ya sa ba su koma Greece ba, da suka nufi US. Wata irin rayuwar jin daɗi da sakewa suka yi a US tamkar Turawan ƙasar, don sai lokacin ta sake sanin asalin waye MD Zabira. Saboda wani ɓangaren sa da ta gani na daban, wato ɗan rayuwa. Duk yadda za ta yi rayuwa ba za ta manta wa'innan kwanakin da suka yi a US ba, saboda ya shayar da ita soyayyar da har abada ba za ta bar ta ba. Ya sanya wa zuciyarta wani sabon maganaɗisin sonsa da ƙaunarsa. Kwanan su 8 suka tattara suka nufi gida, sai dai kuma kamar kar su dawo, tunda suka dawo ta fara zuwa school. Kwana 2 shikenan ciwon zazzaɓin dare ya sanyo ta gaba. Sun yawon asibitin har dai aka tabbatar musu da ciki ne, don haka ba wani magani, haka suke ta fama. Duk wani aikinsa ya ajiye su yana jinyar matarsa yake cike da kulawa da tsananin ƙauna. Ganin har ya share kusan wata ɗaya da rabi ya sa ta daure ta bawa kanta ƙwarin ta nuna masa ta warke sarai kafin ya fara maganar komawa, saboda tarin ayyuka da kiran da yake ta faman sha. Da zai tafi ita da kanta ta kai sa airport suka fito motar, ya kamo hannunta ya matso da ita cikin jikinsa, yana kallonta da fararen idanuwansa da ke bayyana nimawarta. Tun kafin ya tafi ya buɗe baki a hankali yana shafo cikinta, cikin laushin murya ya ce, "I will miss you, wife." Dan ɗago ƙafarta tai saboda ya fita tsayi, ta kai bakinta kan nasa, ta ɗora hankali ta zura harshen ta, ta bashi wani irin kiss, tana kallon cikin idanuwansa ta ce, "I will miss you more." Rungume ta yi tare da sauke ajiyar zuciya, ya shafa bayan ta ya ce, "I love you." Kankame su ta yi kalmar sannan sake kashe mata jiki. Sun jima aka kafin lokacin tafiyar su yayi, ya bata kiss a goshi ya wuce, tana kallon sa har ya shige. Ta juya jiki a mace ta shiga mota ta bar airport ɗin, tana jin kewarsa kamar ta bita. Tana komawa gida kwantawa ta yi tun a nan falo tana waya da Anti Salamatu akan maganar zuwan da take son ta yi. Suna gamawa a nan falon bacci ya ɗauke ta. Bacci mai nauyi ta yi, sai kusan yamma ta farka, ta tashi zaune tana ɗan dafe kanta da yi mata nauyi saboda baccin da ta yi da kuma ɗan ciwon da yake mata. Miƙewa ta nufi ɗaki kai tsaye, toilet ta wuce ta yi wanka don jikinta ya saki, ta yi alwala ta fito, ta sanya riga da wando mai faɗi, ta sanya dogon hijab Ta hau dadduma ta tayar da sallah. Bayan ta gama sallar, kicin ta je ta haɗo tea da biskit, ta zo ta zauna ta sha tana kallon agogon. Ta san zuwa yanzu ya isa sauka, amma ba za ta kira ba, za ta bari idan ya huta ya samu lokaci ya kira ta. Washe gari da wuri ta wuce school saboda akwai asibitin da za su je daga school ɗin. Tun da safe shine ya tayar da ita daga bacci suke ta waya, sai dai za ta shiga wanka suka aje. Tana shirin fitowa ya sake kiranta. Har ta isa school suna waya, har Anti Zara ta bata suka gaisa, ta yi mata ya jiki. Daga nan da ƙyar ya samu ta yi hanging wayar, ta mai da hankalinta akan abin da ya kawo ta. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci.